أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 27 ne ko watan Turawa, 27 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya akan aya, wato abin nan, ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban, aya ta 33 zuwa aya ta 34 a cikin suratu wato at-Tauba. A yau za mu tashi akan wannan aya saboda akwai bayanai da ya kamata mu dan yi a taƙaice, sannan ko mu ce bai bayani kan zakka a taƙaice, sannan sai mu koma akan inda muka tsaya. Abin da muka faɗa kenan, insha Allah ta'ala za mu tashi akan wato wannan aya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار ورهبان، إن كثيرا من الأحبار ورهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan malamai suke cewa kamar yadda aka ruwaito daga salaf, wato idan ka ji Allah ya yi kiran ya ayyuhal ladhina amanu, an ka ce fa'ar'iha sam'ak, ma'ana ka karkaɗa kunnanka don ka saurara, don Allah yana magana ne da masu imani. Shi kuma idan an ka ce masu imani ka shiga daga cikinsu, ko ba haka ba? To kenan imma khairan tu'mar bih wa imma sharran tunha anhu. Ko dai ya zamanto umurni ne za a umurce ka da wani abu, an gane ko, na alkhairi, tunda Allah baya umurni sai da abin da yake alkhairi, ko kuma ya zamanto sharri ne Allah zai hana ka da shi, ko ba haka nan ba ne? A to a nan kuma sai an ka ce ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Anan labari ake bayarwa, nan babu umurni, tunda ba mu samu inda an ka ce if'al ba, kuma ba mu samu la taf'al ba, ko la taf'alu ko if'alu. Nan inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Babu umurnina a ce kai wani abu ko ka daina wani abu, ko ba haka nan ba ne? To kaga wani sai ya ce to wagga magana da aka rawaito daga salaf akwai kuskure cikin ta, haka ne ko ba haka ba? A'a, babu kuskure. Mun fahimci wannan, kuma ido hankalinmu da kyau. Da Allah ya ba da labari na kathiran min al-ahbari war ruhban, me yasa ya ba mu labari? Saboda mu ɗauki wa'azi.
Shi Alqur'ani yana nuna maka waɗanda Allah ya ce su yi abu bu su yi ba, ga irin abin da za su haɗu da shi. Kenan da Allah ya ba da labarin wannan ayar abin da suke aikata, me yake buƙata gare mu? Mu gaskata shi, mu gaskata Allah, mu gaskata wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ayar sai ta ba da labari. Wani sai ce to ai babu umurni ciki. A akwai umurni ciki. Allah ya ce kai imani da duk abin da ke cikin Alqur'ani. Kuna fahimta ta? Sannan kuma Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Duk waɗanda suka gabace mu, musulmai ko kafirai, akwai abin ɗaukar wa'azi a ƙarƙashin wannan. Fa'tabiru ya ulil absar. In mutanen da suka yi aiki na gari ne, sai kai koyi da su, kai mi ka tsira. Idan waɗanda suka saba ma Allah ne kamar kafirai, sai ka mi ka kauce ma abin da suke aikatawa don mi? Don ka tsira. Magana ta riga ta ƙari. Ban sani ko mun fahimta ba. Sannan da inda Allah ya ce walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Nan akwai umurni kuma akwai ba da labarin waɗanda ba sa ba da zakka suna da azaba. To ita wannan kamar in ka ji labari ya zo da cewa wanda ya abu kaza Allah zai mai azaba, kamar ana mi ana hana ka aikata wannan abin ne, ba sai ya zo da sigatul amri ba. Ban sani ko mun fahimta ba. To yana da kyau ɗalibin ilimi in ya ji magana ta malamai in bai fahimta ba, ya zo a tattauna har ya gane menene ake son a ce. Kada yau ne ce to ai kaji an ce wai an ce fa'ar'iha sa'an in ba khairun tu'mar bihi wa in ba sharrun tun'anu. To nan kuma babu amr, babu khabar. Wai ga maka babu shi, babu amr, babu nahyi, ba haka na ake nufi ba. Ina fata an fahimce ni. Sannan fa bashirhum, ai shi ma umurni ne, ya kamata mu fahimci wannan. Dan haka ɗaliban ilimi ayi hatara. Almuhimmu dai wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, muka ce munasabar ta da waɗancan ayoyi kamar tana, kamar yadda Sheikh Ibn Ashur ya faɗa, ta zo ne saboda ta ƙara nuna wa musulmi cewa Ahlul kitabi, ta kaskantar da wato ganin kimar su a cikin idon musulmi, domin suna ganin su ahlul kitab, Allah yana kiran su ahlul kitab. To kuma Allah ya ce a yaƙe su, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Wani zai mamaki a ce Ahlul kitabi kuma a ce a yaƙe su, sai an ka faɗa maka ga irin bayan Allah ya faɗi cewa su addinin su ma na bogi ne, domin su wato na ƙasa sun allantar da na sama. Allah ya kuma nuna mu da cewa mu'amalar su ta dukiya ba mu'amala ce mai kyau ba, kuma abin da ya hana musu bin addinin musulunci shine kuɗaɗen da suke samu da kuma matsayin da su shugabanni suke son su riƙa. Shi yasa sai wannan munasaba ta zo, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ku inda kuka yi imani, inna kathiran min al ahbar, lalle da yawa daga cikin ahbar. Wanga shine abin da ake kira al-adlul qur'ani, ka riƙe da kyau. Kathiran ko akthar, duk qur'ani yana kawo shi don ya nuna maka adalci na Allah. Allah bai ce innar kullar ruhbani ba wal ahbari, sai ce inna kathiran min al ahbari war ruhban, da yawa daga cikin su, kaga bai ce dukkan su ba. To sannan kuma nan kathiran ba akthar ya ce ba. To sai dai in an hankalta ma mafi yawancin malaman su ba su bi gaskiya ba, to nan ne za a cewa to da kathiran da kathiran, to wanne ne akthar? Akthar su ne waɗanda suke cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Allah bai ce dukkan su ba. To mu kuma sabanin mu yanzu hukuncin namu, kafiran haka suke yi, da an kai musu hari mutum guda sai su ce ai duk musulmi haka suke, ko ba ka nan ba ne? Alhali ma ƙarshen ta ƙarya ne, wani dan ƙasar su ne ya je kai musu hari, amma da yake musuluncin abba a so sai a ɓoye a ce a'a ai dan ƙasar musulmi ne. Mun fahimci wannan da kyau. To haka in kana magana kan wani fati, ko kana magana kan wata jiha, ko kana magana kan wata kabila, ko kana magana kan waɗansu mutane, to kakka zo ka ce duka gaba ɗaya, sai in abin ya tabbata dukkan su haka sun kaci. Yahudawa sun fi kowa adawa da Allah, mushrikai sun fi kowa adawa da Allah. Ba ni ni faɗa ba, Allah ya faɗa. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Haka nan ne ko ba haka ba? Amma da Allah tashi magana kan Yahudawa sai musu adalci, ya ce laisu sawa'a min ahli al-kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Wa min ahli al-kitabi man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayk ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. كما التي وإن منهم، كاج منهم بادوكان سبا، لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Yace minhum ummatun muqtasida Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. To kaga Yahudawa waɗanda su ne ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu. Al Yahuda wal ladina ashraku, mushrikai suka tare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillahi ajma'in, tare da sahabban su waɗanda su ne mafi alkhairin sahabbai, su shiga Makka, wuri mafi tsarki, su yi ibada. Amma Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil haram an ta'tadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu biyu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kafiri ne wanda bai sallah, mushriki, Allah ce ai mai adalci. Ba Yahudi a dora masa sata bai yi ba, mu waɗansu munafukai da waɗansu waɗanda du'afa'ul musulmi ko mu ce da munafukai daga cikin su suka ce ba Yahudi ne ya sata zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli ya kyautata musu zato, sai ce su da gaskiya, ba Yahudi bai da gaskiya. Allah ya sabkar da ayoyi tun daga sama ta bakwai ya kare mutuncin ba Yahudi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. Har zuwa ƙarshen ayoyin, ka je ka dibi kissoshi da dalilin da ya sa waɗannan ayoyi suka sabka. To in muna son al'amura su gyaru a tsakankanin musulmi, mu rinƙa yi juna adalci, mu rinƙa yi juna adalci. Ba a samun mutum a ce dukkan abin da ya sharri na, kuma ba yiwuwa a ce duk abin da mutum aikata alkhairi shi. Yana da kyau in kana son ka yi, wato idan ya zama to ka ce mutum shi ba na gari ba ne gaba ɗaya, to me kake jiran ya ce maka? Kai ba zai maka adalci ba. Shi yasa Allah ce inna kathiran min al-ahbar, bai ce dukkan su ba, da yawa daga cikin su min al-ahbar, malaman ahlul kitab war ruhban da masu ibada, la ya'kuluna amwalan nas. Kaga nan sai ƙara lamun, yana iya cewa inna kathiran min al-ahbar war ruhban ya'kuluna amwalan nas, sai ce la ya'kuluna, ta'kidi biyu kenan, ga inna ga lamun. Suna kiranta allamul muzahlaqa inji malaman wato nahau. Tana can wajen mubtada ne, yanzu da inna ta zo sai ta turo ta, sai ta yi tallabiya ta dawo zuwa ga khabar kenan. La ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar da bata dace ba. Wa yasudduna an sabilillah, wancan jiya mun yi muku bayani, shi sadda kai hattara, akwai sadda yasuddu, ko ba haka ba? Saddan shine ya kange wani. Akwai sadda yasuddu sududan, ya hana kansa. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa ay yamtani'una. Amma sadda ya hana waninsa, shi ko wannan sadda yasuddu amma saddan ne. Ina fata an fahimce ni. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi ma kanu yufsidun. To wanga sai ka kaddara mai maf'ulun bihi, wa yasudduna an sabilillah ay wa yasudduna an-nasa an sabilillah. Sannan akwai sadda yasiddu saddan, kai masadun kasra. Akwai sadda yasuddu saddan, shi kuma abin da yake nufi mutum ya daga murya shi yayi dariya ya ji daɗi. Walamma duriba ibn Maryama mathalan idza qaumuka minhu yasudduna, wata qira'a yasudduna, ma'ana suna daga murya suna jin daɗi. Ka riƙe wanga, wallahi a tsaya a gane inda an ka sama gaba. Wa yasudduna an sabilillah, suna kange mutane daga hanyar Allah. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskance adh-dhahaba zinariya wal fidda da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita. Mun kace waɗansu malamai sun kace to an baɗi adh-dhahab kuma an faɗi al fidda kuma an ce wala yunfiqunaha, ba a ce wala yunfiqunahuma ba, ko ba haka nan ba ne? Mun faɗi maganganun malamai, muka ce wasu sun ce an shafe ɗaya daga cikin su kenan. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wala yunfiqunahu wal fiddata wala yunfiqunaha, ko kuma ad-damir wala yunfiqunaha yana kuma zuwa ga al-kunuz, domin ya ce yaknizuna, ko yana kuma zuwa ga al-maknuzat kenan wala yunfiqunaha. Malamai sun yi magana da wasu sun ce adh-dhahabu ma asalin shi muannath ne, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha, sun ce adh-dhahabu muannath ne domin ko da bai da ta'un a larabci, amma sai ya shahara wato a matsayin muzakkar, yuzakkar wa yu'annath. Duk malamai sun faɗi waɗannan maganganu, kaga wanda bai sani ba sai ya koma ya ce wasu sun ce wala yunfiqunaha fi sabilillah, ad-damir yarji ila an-nafaqa al-mafhuma wadda Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yunfiqunaha fi sabilillah. Wasu ka ce a'a, ɗaya ɗin duk hukuncin da ya faɗa kan ɗaya ya faɗa kan ɗaya. Ana fitar da zakka azurfa, ana fitar da zakkan mi zinari, in ta tabbata ga ɗaya ta tabbata ga ɗaya, babu wani abin da zai bambanta su. Banganu ne na malamai. Wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyar da ita a cikin hanyar Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da azabar da take mai radadi. Wannan shi ne abin da muka kawo a ƙarƙashin wannan aya a gurguje. Sai malamai suka ce ta shafi, waɗansu malamai suka ce ta shafi ne akan Ahlul kitabi kawai. Muka ce a'a, ba ta shafi Ahlul kitabi ba, domin fitar da zakka wato shi na daga cikin shari'o'in da akwai su a can, akwai su a nan. Cikin shari'a Annabi Isa akwai shi, wa ausani bis salati Waz zakati ma dumtu hayya kuma a cikin shari'a mu akwai shi, don haka bai yiwa a ce a keɓe shi daga gare mu. Sannan kuma waɗansu suka ce an shafe hukuncin wannan aya cewa da an hana ka aje, amma daga baya Allah ce aje dukiya dan a fitar da zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Amma muka ce zance mafi inganci wannan aya tana nan tana aikin ta. An gane ko? Ma'ana wannan aya ta shafe mu, ta shafi Ahlul kitabi, kuma ba a shafe hukuncin ta ba, tana magana ne kan mutanen da suke hana zakka. Shikenan magana ta rige ta kare. Domin yadda an ka umurce su su fidda zakka, haka an ka umurce mu fitar da zakka. Kuma yadda mu muka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ne aka wajabta ma Ahlul kitabi su yi imani da wa? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Ko ba haka nan ba ne? Ina ganin in an kai haka za a fahimci ayar. To yanzu ga wani bayani da nake so in kawo a taƙaice game da abin da ya shafi hukuncin zakka, saboda muna son mu yi bayani guda biyu. Bayani na farko kan mas'aloli waɗanda suka shafi zakka waɗanda galibi muna zancin su. Bayani na biyu, in Allah ya kaddara mun kai wajen aya innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, akwai mas'aloli na zakka na zamani waɗanda kuma suna buƙatar a tattauna kansu, kaje dalilan malamai da kuma abubuwan da baka sani ba, suna da zakka ko ba su da zakka. Doktora ce wadda aka rubuta a Jami'atul Imam a ƙasar Saudiya, za mu ɗauko ta insha Allah ta'ala, wani abin nan fiqhu nawaziluz zakka. An gane ko? Insha Allah ta'ala in Allah nuna mu za mu kai gare ta. Abinda muke son mu ce, ita zakka a shari'a, ina fata an fahimci ni, kalma ta azzaka asalinta cikin Larabci tana nufin annama'u. Annama'u shine abin da ya haɓaka, namayan munumuwan, wa ziyadatu da abin da ya ƙaru. Kenan asalin kalima ta zakka, me yasa ake faɗin ma'anarta ta lugha? Saboda kafin Alqur'ani ya sabka, Larabawa suna magana da mi? Da yaren Larabci. To in baka san ma'anar shi a Larabci ba, ka gane ma'anar shi a shari'a, ka gane ma'anar shi a urfi ko al'ada, sai zaman to kullum kana cikin matsala. Domin az-zakatu fil lugha annama'u waz ziyadatu, duk abin da ya ƙaru ko ya yi mi ko ya daɗu, ko kuma wani lokacin tana nufin mami, tana nufin at-tathhir, shine tsarkaka. Zakar shay'u yazku bi ma'ana tahura, ya tsarkaka. To amma a wajen shari'a ha, a'a, a wajen shari'a malamai sun ce ibaratun an haqqin, shi wani haƙƙi ne yajibu fil mali, wanda ya wajaba a cikin dukiya, alladhi balagha nisaban, wanda ya kai matsayin nisabi na zakka, muayyanan, wanda an tantance shi, shi wannan nisabin ko kuma shi abin da za a bayar, bi shurutin makhsusa, da sharuɗa keɓantattu, li ta'ifatin makhsusa, ga wata jama'a kuma keɓantattu. Wa hiya tuhratun lil abdi, kaji ita zakka tana tsarkake bawa, wa tazkiyatan, wa hiya tuhratun lil abdi wa tazkiyatun li nafsihi, tana tsarkake rayuwarsa. Qala ta'ala, Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kaji daga cikin dalilan da suka sa Allah ce a karɓi zakka, za ta tsarkake rayuwarka daga ruwa. Duk al'ummar da akwai ruwa cikin ta, to banna ba za ta ragu a cikin ta ba. Domin daga lokacin da mutane suka gane waɗannan ba sa ƙaunar su, shikenan sai zamanto adawa ta shiga tsakanin masu hali da ba su da hali. Da wannan ya samu sai mi? Sai revolution da kashe juna. Ina fata an fahimci ni. Dole na musulunci ya faɗi yadda za a yi. To wannan zakka ɗin kuma matsayin wajibi take nan, hukuncin take nan. Mi an dalilin wajibi ce? Allah ce wa aqimus salata wa mi wa atuz zakata, ku tsayi da sallah ku ba da zakka. Nan malaman usulul fiqh suke cewa dilalatul iqtiran. In an ce dilalatul iqtiran shine abu ya hadu da wani abu sai hukuncin su ya zo ɗaya. To wani lokacin shi yiwa sun zo hukuncin su ɗaya, wani lokaci ayi saɓani. Kaga a nan dukkan malamai sun yarda cewa sallah wajibi ce, zakka mi wajibi ce, sun kace bi dilalatul iqtiran. Qur'ani galibi in ya kawo sallah sai ya kawo zakka, in ya kawo sallah sai ya kawo zakka. Kuma abin da ke nuna maka zakka wajibi ce, waɗanda ba sa ba da ta Allah ya ce bani ya tabbata gare su, wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata hum bil akhirati hum kafirun. Na fata an fahimce ni. To sai malamai suka ce mas'ala ta uku shine menene hukuncin wanda ya inkarin zakka? An gane ko? Sai malamai suka ce to a nan sai an bayyana. Idan mutum yayi inkarin zakka saboda jahilci, misali sabon shiga musulunci ne, ko mutumin da yana zaune ne can wani kauye bai majin wa'azi, an ka ce zakka Allah ce ba da zakka, ce a shi wannan ba bai san da shi ba, to sai a yi masa uzuri, sai an karantar da shi. Masu ɗaukan makamai suna zuwa suna kashe mutane masallaci bayan sallar asuba, ana sallar asuba ka tada bam ka ce Allahu akbar kai jihadi. Haba malam, sallar asuba mai ƙaramin imani ga samun jami'in sallar asuba ba ƙaramin mai imani ba ne. Ku je ku karantar da mutane, mutane suna fama da jahilci, wasu san addinin ba. Fatiha ma yanzu in ka shiga wasu ƙauyuka sai an yi da kyau, limamin ma ba ta hita a bakin shi da kyau. To kai ba karantar da mutane addini ba, ka zo kana kashe su kana cewa ka'ida, wace da'awa ce kake yi? Allah ya kyauta. To malamai suka ce in dai mutum yayi inkarin zakka saboda yana nesa ga wato ga wurin da akwai ilmi, ko kuma dama wato sabon shiga musulunci ne, to wannan sun kace to nan ba za a yi abin nan ba. Amma in mutum yana musulmi ya san Ya tashi a wurin da an san hukumce hukumce musulunci kuma ya san zakka wajibi ce, ya ce zakka bai yadda da ita ba, to za a kashe shi ne domin yayi ridda, murtaddun ne anil islam. To kaga da yawan ɗalibai bu san at-tafsil fil fatwa ba. Yana daga cikin abin da ke ba mu matsala fa yanzu. Da'awa wato fatawa tana buƙatar tafsili. Yadda wani yayi hukuncin da ya tabbata akan wani ba shi ke tabbata akan wani ba. Domin sai an tambaya shin mutumin nan yana da hankali ko bai da hankali, baligi na ko bai balaga ba, cikin bacci ya aikata abin, cikin mantuwa ya aikata, ya san da hukuncin ko bai sani ba. Duk waɗanda ba a hankalta musu. Shi ko dole shari'a akwai sharuɗin da take buƙata kafin ta tabbatar maka da hukunci. To shi duk bai buƙata waɗannan, kawai dai yana son ya ɗauko ya aza maka. Shi yasa sai malamai suke cewa ka bambanta tsakanin abu kaza kafirci ne da kuma wane kafiri ne. Mutum na iya aikata abu aikin kafirci amma bai kafirta ba, don bai san kafirci ba ne. Ina fata kun fahimce ni. Ku diba cikin hadisi na Sahih Bukhari, wannan mutumin da ya ce ma 'ya'yan shi idan ya mutu su kona jikin shi, su ɗibi toka su watsa saura saman ƙasa, saura cikin teku, ko ba haka nan ba ne? Shi hujja shi in yayi haka ya tsere ma Allah. Ana karewa Allah ya hada shi, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Me yasa kai haka? Yace Allah tsoron ka nake ji, na san bai aikata mai kyau ba. Allah ce to saboda wannan tsoron na gafarta maka. Kun je buƙata. Dan haka ɗaliban ilimi mu tsaya mu yi karatu mai kyau. Na biyu kuma mu tsaya mu san ka'idodin ilmi, kuma mu san yadda ake yin abubuwa a ilmance a tattauna. Har da kalimar kafirci mutum ya faɗa ya san cewa kafirci ce, akwai inda Allah ya ce yana da matsayin musulmi. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bi iman. Mutum na iya cewa shi kafiri ne, idan kafirai suka kewaye shi za su hallaka shi, ya san in ya faɗa za su bar shi ya wuce, shi kenan sai ya ce shi kafiri ne. Gashi cikin ya san cewa kafirci ne faɗa kuma bai kafirta ba. Nassi ne na Alqur'ani. Don haka mu san irin abubuwan da wato at-tafsilu fil fatwa wani lokacin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba kowa ne ba a zuwa ayi mutane bugun goro saboda hukuncin su ba ɗaya ba, ilimin su ba ɗaya ba, matsayin su ba ɗaya ba. Allah ya kyauta. Waɗanda suka ki ba da zakka don saboda rowa, akwai wani in ya diba diba ya ga zakkar da zaɓa su a tayawa sai ce kai ba zan bayar ba. To malamai ba su tafi akan kafirtar da su ba, duk da yake mafhumi na wata aya suna nuna cewa wanda ya hana zakka za a kafirtar da shi. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini. Sun kace to kenan in ba su ba da zakka ba ai ba ƴan ummu ne da addini ba. Malamai suka ce to wannan mafhumin ba a aiki da shi saboda sahabbai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su kafirtar da wanda ya hana zakka ba, sai dai za a yaƙe su kamar yadda sayyidina Abubakar ya ce la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Sannan kuma abin da yasa ake wato ake yakar su saboda wanda ya hana zakka zuwa gaba fita zai yi daga cikin musulunci. Amma waɗansu daga cikin da suka hana zakka su bu su ma yadda ba da ba da zakkar, sai mun bambanta saboda ƴan shi'a suna fakiya suna cewa sayyidina Abubakar yana son faɗa da mulki da kaza da kaza, shi yasa ya yaƙi wanda suka ki ba da zakka. Ba gaskiya ba ne. Waɗansu sun ki ba da zakka suna matsayin musulmi bukhlan, waɗansu kuma sun ƙi ba da zakka a matsayin sun ƙi yadda da addinin musulunci. Dan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura, da yawan Laraba ai kafirta suka yi wasu daga cikin su, ko ba haka nan ba ne? Shi yasa khutba ta farko ta sayyidina Abubakar me ya ce? Ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sayyidina Abubakar ya faɗi wannan magana. Ana zuwa shi kenan sai suka bayyana su Musailamatul Kazzab sun kace su annabawa ne. Su wata mace da ake kira su Jahu, wata mace sai ta ce ita ma ba annabi ya ce wahayi ake mata, ko ba haka nan ba ne? Musailama ya ga tana da mutane masu yawa sai ya zo ya gane ta mata wayo ya ce mata to ke annabi, ke ba, wato ni ba annabi, ke ba annabi, ya kamata na ai a hada aure. Sai ya aure ba annabi ya, ba annabi ya ta armi ba annabi na ƙarya kenan. Sai suka hada abin nan runduna, sai ya ƙwace runduna ta ya hada da tashi. Ka gani? Kenan akwai waɗanda da suka hana zakka, shi yasa ma wani ke cewa daga cikin shu'ara'u, ata'na rasulullahi ma kana bainana fa ya la ibadillahi ma li Abi Bakrin ayurithuna bakran idza mata ba'dahu wa tilka al'amrullahi qasimatu adh-dhahr. Yace ata'na rasulullah, mun yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ma kana bainana, duk matsawon lokacin da yake tare da mu. Yace to yanzu da an ka dora Abubakar, fa ya li ibadillahi ma li Abi Bakrin, shi Abubakar me yake da shi? Yace ayurithuna bakran idza mata ba'dahu, kenan yasa mace tunda an ce mai Abubakar uban budurwa, kenan yanzu budurwa ce ma za ta, in ya wuce kenan budurwa ce ma za ta jagorance mu. Wa tilka al'amrullahi qasimatu dhahr. Mutane suka yi ridda. Shi yasa waɗansu da aka yaƙe su, ka karanta wani littafi ad-dawabit al-fiqhiyya na ustad Dr. Ahmad Sa'ad Al-Ghamidi, ustad ne na aqida a jami'a ta Ummul Qura, ya kawo irin waɗannan bayanan. Yake nuna cewa su waɗanda aka yaƙan wasu sun hana ta ne don ruwa, waɗansu kuma zaka ga sun hana zakkan ne saboda su ma yadda ba, sun yi ridda ne daga musulunci. Amma duk ba a kawo wannan, yan shi'a sai su ɗauko su ce ai ƙarya ne, ana son dukiya ne a ƙwace ma mutane dukiyarsu. Allah kai mu tsari. Ina fata an fahimce ni. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, ko ba haka nan ba ne? Daga cikin abubuwan da ya ce a kawo wa yuqimu salata wa yutu zakka fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum. Kenan in ba su aikata wannan ba jinin su bai tsira ba. Nassi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kaji mafhumul ghaya, Muhammadu wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata fa idza fa'alu dhalika, in musu aikata ba fa jinin su bai tsira ba. Kiran sayyidina Abubakar ba son ransa ba ne yabbi. Allah kai mu tsari. Ina fata an fahimce ni. Kaji ma har suka kawo asar nashi, ya ce law mana'uni, wato aqalan kinan kanu yu'addunahu, ko anaqan ne, wato yan ce anaqa yana ɗaukar wato kenan kamar taguwa, ko aqalan ko iqalan kenan, wato abin da ake daure raƙumi kenan, ke zaman to al'anaq al'untha min walad al-ma'az, wato kamar al'anaq shine wato dan abin nan akuya, an gane ko da dan akuya suka hana mi shine al'anaq, zan yaƙe su. To sannan kuma mas'ala ta biyar, abubuwan da wajibi ne a fitar da zakka a cikin su, dukiyar da ake fitar ma da zakka. Malamai suke cewa zakka ta zan wajibi a cikin abubuwa guda biyar. Abu na farko shine mi? Shine al'an'am, bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima, ko ba haka ba? Akuya da kuma dan bunsuru, ko sa da saniya, raƙumi da raƙuma, rago da tunkiya, ko ba haka ba? Suna Allah kira samaniyata azwaj, ko wa anzala lakum min al'an'ami samaniyata azwaj. Na biyu annaqdan, kuɗi. In an ce annaqdan su ne adh-dhahab wal fidda, dan Qur'ani ya faɗe su, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, ko ba haka ba? Duk da yake akwai dan sun ce ba a fitar da zakar kuɗi, ina fata an fahimce ni, saboda sun kace ai kuɗi naira da sefa da dola ai babu su zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka nan ba ne? An kace musu a'a, to ai wancan lokaci akwai mi? Akwai zinari da azurfa. Su kansu waɗannan takardun ai ana kimanta zinari ne da azurfa. Yanzu in za a ɗibin nisabi na zakka gram 85 ne, sai a ɗibi kuɗin gram ɗaya sai a buga so 85, su ne mi? Su ne kuɗin zakka. Kenan su waɗannan takardun ba su ne asalin arziki ba, su alama ce ta arzikin, amma tunda an samu su alama ce ta kuɗin ce sa ake aiki da su. Ina fatan mun fahimta. Amma akwai masu irin wannan, kuma ba yanzu ba ne, tun su can gabani akwai masu irin wannan fikar. In kun ka dibi yan zahiriya sai sun ce a'a, babu zancen kaza kaza, babu kiyasi. A'a, su zinarin da azurfa su ne kuɗi na da, yanzu kuma su ne mi? Su ba kuɗi ba ne, ba sa yawo irin yadda kuɗi suke yawo yanzu. Kuɗi na zamani na wannan takarda su ne ake amfani da su. Yanzu idan dola ta wuce, wasu kuɗi suka shigo na daban a duniya, sai mu ce ba za a aiki da su ba, za a fitar musu da zakka ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Sai kuma urudu tijara, urudu da ainun da shine kayan kasuwanci, su ma ana fitar musu da zakka idan shekara ta yi. Duk da shi ma wannan akwai saɓani tsakankanin shi, daga cikin akwai wasu malamai suna ganin su urudu tijara ba a fitar musu da zakka, ma'ana kuɗin da ke hannunka su ne zaka fitar ma da zakka. To idan mun ka ce mu yi haka, mutum yana da shago kaya na miliyan 100 amma babu ko dala a hannunsa, kuma mun ce babu zakka a hannunsa a kansa. Eh, kun ga abin ayyana abin ga kaya waɗanda suke na kasuwanci ana abin nan. Abu na huɗu, alhububu was thimar, su ne min su ne wato alhubub, ƙwaya, kamar abubuwan da an kai noma, was thimar da 'ya'yan itace, ana fitar musu da zakka. Nan jinsin su ne ake faɗa kafin a zo a tantance maka banda kaza banda kaza. Na biyar al-ma'adin, shine ma'adan. Ma'adan shine wato kamar malam Bahaushe ce ma'adanai, ko inda ake hakar ma'adanai, ai larabci na jannatu adnin ne, sai ce ma'adani, abin da yake na cikin ƙasa, daga athubutu ne, abin da ya tabbata. War rikaz, da kuma ar-rikaz. Shi ar-rikaz bambancin shi da ma'adan, shi ma'adan kamar wato dukiya ce wadda ba a taba tono ta ba, tono ta ne za a yi yanzu. Shi ko arrikazu wato dukiya ce ta mutanen jahiliya. Shine kamar yanzu misali sai ko iske wato zinari amma da hoton wani abu, ko kaya masu tsada irin lu'lu'i amma cikin wani akwati. To daga su cikin akwati ka san waɗannan ba kai ne ka tono su ba, ko ba haka nan ba ne? Na wani na yammanta su, ko waɗansu mutane da wanda sun mutu sun tafi sun bar dukiya. To waɗannan su ma arrikaz ake kiransu, su ma suna da tasu zakka. To kaji abubuwa guda biyar da ake fitar ma zakka. To ya ake fitar musu da zakka kuma a gurguje, an gane ko? Ya kamata mu san cewa daga cikin hikimar zakka shine a tsarkake maka zuciyarka, kuma Allah subhanahu wataala ya tsarkake maka zuciyarka daga mi? Daga rowa. Sannan kuma akwai taimakon talakawa, wanda shine musulmi ya kamata mu yi, mu taimaki juna. Sannan wanda zai sa a samu wato son juna ya dore tsakankanin mu. Ina fata an fahimce ni. Sannan tana sa ka samu yarda Allah, dama kuma shine ake son a samu, dan yarda Allah ya shiga aljanna, ko baka nan Allah ya ce ba? Eh, وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ستمي ورضوان من الله اكبر. سامون يرضى الله ya fi shiga aljanna, don in ka shiga aljanna in babu yarda Allah tana fitar da kai, amma yarda Allah ce za ta saka tabbata a cikin mi? A cikin aljanna. Wani ce to kai kaje wata sabuwa a ce wai akwai abin da ya fi aljanna. Akwai abin da ya fi aljanna bana, inda Allah bai yarda ba kana shiga aljanna. Ai sai da yadda maka ne, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, sanati wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. In baka san akwai abin da ya aljanna ba, to gashi da samun yarda Allah da kuma ru'ya wadda mu'minai za su yi ma Allah subhanahu wataala cikin aljanna ya fi aljanna daɗi. Shikenan, me kake so kuma?
Ba magana ce muke so mu kawo don sauran mu ba, ina fata an fahimce ni. Kuma cikin ba da zakka akwai gode ma Allah subhanahu wataala, sai Allah kuma ya ƙara maka, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Daga cikin sharuɗin zakka waɗanda suke a gurguje, wanda zakka ta wajaba gare shi kasance musulmi. Kafiri in ya fitar da zakka, a'a, ya fitar da zakka ko bai musulunta ba, ko ba kanan ba ne, amma kuma ba za a karɓe ta ba sai in ya musulunta, amma wajibi ne fitar da ita. Halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a, haka malaman usul fiqi suka ce. Wasu suka ce a sai sun musulunta bayar, aka ce a in busu bayar ba akwai zunubi kansu. Dan Allah ce ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma al khaidin wa kunna nukadibu bi yawmiddin. Kaji sun ka ce ba sa yin sallah kuma su kafirai ne. To kina kaga ashe an dora musu yin sallah, an dora musu yin zakka, kuma an ce su yi tauhidi, amma sai an yi tauhidi ne sannan za a karɓar waɗannan. Dan haka sun kace dai na sharɗi na farko al-islam ta zan wajibi akan musulmi. Na biyu milkun nisab, ya zama to ka mallaki nisabi tamman, an gane ko, cikakke gashi nan naka. Kuma in ka mallaki nisabi ba fitarwa za ka yi ba sai shekara ta gewayo, idza hala alaihi alhawl. Wani in yau ya mallaki nisabi sai ya fitar da zakka, wannan kuskure ne. A'a, sai shekara ta gewayo, an gane ko, shine shekara ta gewayo, shine sharadi na huɗu a wajen wasu malamai, ta gewayo akan wannan nisabin. Ina fata an fahimci ni. To sai malamai suka ce ita zakka a musulunci ana kasa ta gida biyu: zakka wadda take da alaka da dukiya da zakka wadda take da alaka da jiki. Zakkar jiki, wani ya taɓa yin zakkar jiki? Ha? An ka ce zakkar jiki, wani sai ce to jiki na za a yankawa a ba waɗansu mutane, ko ba haka ba? A'a, idan ka yi azumi ka ƙare azumi akwai zakatul fitr. To ita ana kiranta zakkar jiki saboda shi azumi haƙƙi ne na jiki kan fitar. Ban sani ko mun fahimta ba. Sannan kuma akwai zakka ta mutunci, Imamu Shafi'i ya kawo ta, ba ni kawo ta ba. Yace wa addi zakatal jahi wa'lam bi annaha mithlu zakatil mali tamma nisabuha. Ka fitar da zakkar huska ta mutunci, kasancewa kuma ita ma tamkar zakkar dukiya take irin wadda ta cika. Abin kunya ne gare ka yau wani ya zo neman taimako wajenka, kai ba ka da, amma ka san wanda adda hali, in ka ce zai yi sai ka kiya, baka kyauta ba. In dai ka san akwai wanda in ka ce mai ya taimaka mai zai taimaka mai, to ka fitar da wannan zakka, zakatul jahi kenan. Imamu Shafi'i ya kawo ta, in baka yadda ba kuma ka je ka diba cikin abin nan cikin dibani na Imamu Shafi'i, duk da yake ba shi yi shi ba, amma an haɗo bai tuttukan sani, ka diba yana can cikin wannan wurin. In baka gano shi ba ka zo, ni ina da ina gwada maka inda yake. Mas'ala ta takwas, akwai zakka ta bashi. An gane ko? Shi bashi malamai suna karkasa shi daban-daban. Waɗansu suka ce za bashi ana fitar mishi da zakka idan kana sawa tsammanin bashi ne wanda za a biya ka. An fahimce ni? Akwai wani bashi wanda ya yi shekara da shekaru kana ganin yana da wahala mutum ya dawo, masu suka ce ba za ka fitar masa da zakka ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, kawai bashi ka yi haƙuri sai in ya shigo hannu sai ka fitar mishi da zakka shi. Kuma wannan shine abu mafi sauƙi dai ga abin da ya kamata mu gane. Mun gane ko? To sannan kuma miqdar na zakka, mu yi haƙuri saboda waɗanda abubuwa suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wato miqdar na zakka kamar yadda malamai suka yi bayani suke cewa shi adh-dhahab wal fidda, azurf, dinari da azurfa ana fitar musu da rubu'ul ushr, ma'ana a kasa kashi 10, ko ba haka ba, sai a ɗauki kashi ɗaya, shi kuma a kasa shi kashi huɗu sai a ba da kashi ɗaya. Kaji abu na Allah subhanahu wataala. Ma'ana duk jaka $5 ne zaka fitar a cikinta, sai ka kasa kashi 40 sannan ka ba Allah kashi ɗaya. Nan zakatu zahabi wal fidda kenan, kuɗi ma duk jaka $5 ne. Duk miliyon ɗaya yana da nawa? Jaka 25. Don saboda Allah subhanahu wataala ya san mi, ya san abin yana da wahalar abin nan. To a wancan lokaci suna aiki ne da mi, da wato abin nan, amma yanzu sai zamanto da gram ake aiki, don a wancan lokaci ana amfani ne. Ita zinariya an kace tana da 20 mithqalan min adh-dhahabi, 20 mithqalan da shine ake aunawa. Ina fata an fahimce ni. Ita ko fidda tana da mi'ata dirhamin, dirhami 200. To kaga waɗanda duk ba aiki da su, amma dai gram 85 na zinari su ne ake amfani da su a wannan lokaci. Ina fata an fahimce ni. To malamai suka yi saɓani wajen hada su, kamar hada dabbobi. Kun san akwai saɓani, shin ana hada yanzu dabbobi kamar misali awaki da tumakai a fitar musu da lokaci ɗaya a matsayin su na ƙananan dabbobi, raƙuma da shanu a haɗa su koko daban-daban za a haɗa su? Wannan mas'ala ce wanda akwai saɓani kanta. Shin za a haɗa zinari da azurfa su ma a fitar musu da zakka? Akwai maganganu na malamai masu yawa. Amma idan mutum biyu ne suka haɗa dukiya ba ta kai ba, sun ka zamanto tare suke sha, tare suke zuwa wuri guda, kuma wuri guda suke kwana, suna da makiyayi ɗai, zance mafi inganci za a fitar musu da zakka, an riga an haɗa su. Ina fata an fahimce ni. To sannan haɗa awaki da tumakai a ce a fitar musu da zakka tun da ba jinsi ɗaya ba ne, waɗansu malamai sun tafi cewa kawai duk jinsi ɗaya ne tun da ƙananan dabbobi ne. Ina fata an fahimce ni. Akwai maganganu na malamai, ba ni son in shiga cikin wannan. Sai zakka ta abin da shahi alhuli, an gane ko, Alhuli shine wi wato zinariya ta ado. Mata kun san suna da zinariya ta ado. To sai malamai suke cewa to yanzu ya za a yi wannan ado ne take yi da ita, ai ba sayarwa take yi ba. Shin tana da zakka ko ba ta da zakka? Waɗansu malamai suka ce ba ta zakka tunda ta riƙe ta ne don yin don ado. Amma malamai suka ce wannan maganar fahimta ce, amma ta saba ma hadisi da ya tabbata. Ina fata an fahimce ni, a cikin Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i da Baihaqi. Ina fata an fahimce ni, wanda Amr bin Shu'aib ya ruwaito shi daga baban shi daga kakansa, anna mar'atan atat ila Rasulillah, wata mata ta zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahabna, tana da idiya tare da ita, ma'aha ibna, sai a ce ma'ahabna, an gane ko, akwai diya tare da ita. Wa fi yad ibnatiha, a cikin hannun yar tata, masakatani, akwai munda yake nan guda biyu, shine masakatani, ghalizatani, masu kaushi, min zahabin, na zinariya. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ato addina zakata hadha, kina ba da zakkan wannan? Qalat, tace la, a'a. Qala ayasurruki an yusawwiraki Allah bihima siwarain min nar, kina son Allah mai da muki su mundaye na wuta? Fa khalat athuma, sai ta fitar da su, an gane ko, wa alqathuma ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ta jefa su zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi malamai sun inganta shi. Kina wannan nuna cewa mace in tana da kayan ado sun kai zakka za ta yi, za ta musu da zakka. To sai suka ce to ya aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata labarin fitar da zakka amma bai bata labarin hukuncin halaccin wannan abin ba? A'a, ai shi ba azzalumi ba ne. In an fitar da daidai na zakka, mi za a yi? Za a mai da sauran. Mi zai yi da dukiyarta? Ka san waɗansu masu kawo shubha sai sun kawo shubha duk inda ba a abin nan. Ina fata an fahimci ni. To wannan a gurguje yan uwa musulmi, sai akwai abubuwa da ya kamata mu gane cewa akwai zakka ita ko ta al-khariju min al-ard, abin da ya fita daga ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Abin da ya fito daga cikin ƙasa, Allah ya ce mun ka fitan muku da shi. Kaga daga nan Allah ya nuna maka shi maka ni'ima. In Allah bai so gonarka ta yi dama ba, wallahi ba ta yi. To sai Allah shi fitan maka da haƙi kuma ka ce baka fitar da zakka, sai kuma ka je kai cacan damma, shi dan ya kada ka cikin hatsari. Kai baka bayar na Allah ba, kuma ka je kai cacan damma, ka caca da mai dubu, kai hasarar duniya da lahira. Allah kai mu tsari. To wannan zakka ta wajaba a cikin abin da Allah ya fitar muku, domin Allah ya ce kuma wa atu haqqahu yawma hasadih, ku ba da zakkar shi lokacin yawma hasadihi ko yawma hisadihi, a wata qira'a akwai qira'o'i daban-daban. Allah ne ya ce a ba da wannan zakka. To amma malamai su suke cewa akwai sharuɗa. Hanafiya, Ahnaf sun tafi cewa duk abin da ya fito ko tiya guda kai sai ka fitar mishi da zakka. Don Allah ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Sun ce mimma manan alladhi akhrajna lakum, ismul mawsul na ta ɗauke umum, dukkan komai za a fitar mishi. Sai aka ce musu a'a, akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa. Duk abin da bai kai wuski 5 ba to bai kai zakka ba. Shi ko wuski yana matsayin nawa? Sa'i nawa? Sa'i 60. Ko ba haka ba? To sa'i 60 dai ana kwatanta su kamar dai da wato sa'i duka yana mudu 4. To shi yasa waɗansu malamai sai su ce sa'i yana matsayin tiya. Tiya kuma wato kenan tiya guda ita a matsayin wato sa'i guda. Shi ko sa'i 60 su ammi su a wasqi ɗaya ko? To shi ko wasqi 5 kenan tiya 300 su ne ake fitar ma da zakka. Sai ka kiyasta sai ka fitar musu da zakka. Ina fata an fahimce ni. Wannan duka a gurguje ne nake ba da su. To daga cikin sharuɗa kuma ya zamanto abin mallakar ka ne, kai zamanto ana bin ka bashi. Na fata an fahimce ni. Mutum ya ta ya ciwo bashi, ya yi noma. To yanzu shin zai fitar da zakka ko zai fitar ba? Aka ce a jinsin abincin sai ya fitar mishi da zakka. Amma to ya zama to ana bin shi bashin abinci, kaka za a yi, zai fitar ko zai fitar? Wasu malamai suka ce a'a, tun da jinsi guda ne ba sai ya fitar. Wasu suka ce a'a, abin da ya fi shine ya fitar da zakka sannan ya biya bashin da ake bi shi, kuma shine zance wanda yake wato an fi hankalta mishi. Sannan akwai zakka ta mi ake bayarwa a cikin abin da ya fito daga cikin ƙasa, miqdarul wajib. Don mas'aloli ne sai malamai suka ce to idan ya zamanto ruwan sama ne suka shayar da shi, an gane ko, shine ake kira bila kulfa, fi ma suqiya bila kulfatin, kamar ruwan sama ne suka bayar bi an kanat athariya, ko ka zo ka iske athariya. Atharin athar shine tuntubi, daga athara da shine wato ainun. In tuntubi ne kai da abin, ko ka zo ka iske shi ka ɗebo, aw tusqa bi ma'il uyun, ko ruwa ne waɗanda ke gudana, irin waɗanda ruwa waɗanda ke gudu kawai da ka dan jawo haka yi baka sha wahala ba, an gane ko, to nan zaka ba da al'ushur, 1 bisa 10. Kenan duk cikin dame 10 sai ka ba da mi dame ɗaya. Misali in sun kai a fitar da zakka ba wai dole ba ne sai dame 10, wannan misali ne ake bayarwa tunda dame 10 ba su isa a fitar da zakka ba. To idan kuma ya zamanto nisful ushr za a bayar fi ma suqiya bi mu'na, in an sha wahala, ya zamanto an sha wahala wajen jayo ruwan, tana yiwa ruwan sai an yi sa wata mashin ko wata makina, kamar da suke cewa Larabci makina da sauransu. Ya zama to dai akwai wahala, akwai mai aiki wanda zai jawo ruwan daga rijiya, ai kaza ai kaza. To wannan sai ya zama to shi kuma rubu'ul ushur za a bayar. Ma'ana kina a kasa kashi 10, ɗaya ɗin sai a kasa shi kashi ɗaya, sai a ba da rabin sa. Saboda mi? Saboda wahalar da aka sha wajen fitar da abin. Zakka ce. Ina fata an fahimce ni. Zumuwa an yi saɓani kan cewa tana da zakka ko ba ta da zakka. Ina fata an fahimce ni. Shi ma zakatul asli. Amma jamhur sun tahi cewa wato babu zakka a cikinta. Ina fata an fahimce ni. Duk da yake akwai wani hadisi wanda waɗansu suna ganin cewa ana iya fitar ma abin nan zakka, amma malamai sun da'afa wato wannan hadisi, sun nuna cewa wato hadisin bai inganta ba cewa ana fitar ma da zuma zakka. Amma abin da ya kamata mu gane, ko ba a fitar ma zuma da zakka, in kana kasuwanci ka zama hamshakin mai kuɗi ta hanyar zuma, to su kuɗin ba su da zakka? Ai suna da zakka, babu wani matsala. Ina fata an fahimce ni. To sai zakka ta rikaz. Ar-rikaz wanga shine abin da mun ce mutun ya iske shi a cikin mi, a cikin madufina min, sun ka ce abin min da fa'idil jahiliya, zahaban aw fidda, ababen da mutanen jahiliya suka bari. Ai ba dole ba ne zaka iske kuna ginawa a wani wuri, ana gina wani kabari, sai a zo a iske akwai wani akwati cike da zinari. Kaga ran nan an samu matsala, don ga wannan mace ko ana mata aiki mai kyau ba, ko ba haka ba? Eh, akwai waya a tsaya mata aiki. To almuhimmu dai wannan shine wa fir rikazil khums. Malamai suka ce idan mutum ya samu rikaz, irin wannan dukiya, dan ita ana gane ta ne, za ku iske akwai rami da aka yi, akwai alamun mutane sun yi mata wani zane-zane ko abin da ya kama da haka, to nan za ku kasa kashi biyar ne ku ba Allah subhanahu wataala kashi nawa? Domin cikin riwaya ta Sahihul Bukhari da Muslim, wato wanda hadisi ne na riwaya ta Abu Huraira, haka da ya zo wanda yake abin da ake bayarwa wannan kitab. Shi ko al-ma'dan sun ka ce fa huwa kullu ma tawallada min al-ard, duk abin da daga ƙasa bubbugo. Kun san karfen nan da wani abu ana ganin daga cikin ƙasa ne suke bubbugowa, min gairi jinsi ha, amma bai jinsin ƙasa ba ne. To wannan shine malamai suke bayani akan shi. Ina fata an fahimce ni. To shi sai malamai suke cewa shi al-ma'dan ana bambanta shi da rikaz, saboda shi al-ma'dan yanzu an samu zinariya sabuwa, ai ba ta da wani alama, ba ta da wani zane. Ina fata kun fahimce ni. To wannan waɗansu suna ganin abin da za a fitarwa a cikin shi, shi ma dai wato za a iya fitar da khumusi nashi, duk da yake sun tafi cewa kawai a ɗauke shi kamar za a ba da ushiri nashi kamar yadda an kai. Amma dai waɗansu malamai sun ce a raba kashi biyar, a bayar da kashi ɗaya. Ɗan uwa musulmi, na ƙarshe, mas'ala ta ƙarshe, duk da lokaci ya tafi, shine zakatu bahimatul an'am. Dabbobi ya ake fitar da zakkarsu? Abubuwa ne waɗanda duka suna buƙatar a ce mun san yadda ake yi, ko da a gurguje ne. Domin mi? Domin abubuwa ne wanda sai kana rena su, amma da an kai ma fatawa, an kai ma tambaya, sai ka ji abin ba daɗi, ka rasa yadda za ka yi. Sharuɗan da ke sawa a fitar musu da zakka, an gane ko, su zamanto mi? Su zamanto wato sun kai nisabi. Abu na farko kenan. Na biyu, ya zamanto sun shekara. Na uku, ya zamanto suna zuwa wajen kiyo. Duk da yake wasu malamai sun ce an ce suna da kiyo zuwa wajen kiyo, ma'ana suna da makiyayin da suke tafiya shi je yi kiyon su. An gane ko, ba waɗanda suke gida ba zaune tare da ku, su waɗannan malamai sun ce ba a fitar musu. Amma akwai malaman da suka tafi cewa har waɗanda ke cikin gida, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi sadaqatil ghanami fi sa'imatiha idza kanat 40 ila 120, an gane ko, shatun. To kaji abin da ya kawo kina, sai ce wa fi sa'imatiha, waɗanda suna zuwa wajen kiyo kina. Waɗanda ba sa zuwa wajen kiyo ba sa shiga cikin wannan hukuncin. Ba sani ko mun fahimta ba. Duk da yake su waɗansu sun ce wannan sifakin ba a aiki da ita, kawai duka za a fitar musu. Kuma wannan da aka ce na cikin Sahih Bukhari hadisi ne, domin kitabu ne na Sayyidina Abubakar, wanda kuma Sayyidina Abubakar bai da izinin ya tantance bi qadar na zakka in ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karbu ba. Ba sani ko mun fahimta ba. An gane ko? Sannan kuma an ka ce ita wato dabbobin su zamanto ba na aiki ba ne. Ya zama mutum yana da dabbobi amma na aiki ne, ba su da zakka. Mota ta aiki ba ta da zakka, sai dai abin da ta kawo in akwai a hada sai a fitar da zakka in ya kai zakka, ko ba ka nan ba ne? Dan mutum yana da shanu sun kai zakka, amma da su ne yake noma, sai a ce a'a, tunda na noma ne ba na sayarwa ba ne kuma ba na kiwo ba ne, shikenan waɗannan babu abin da zakka akan su. Ban sani ko mun fahimta ba. To za mu zo mu yi bayani wato yadda ake fitar musu da zakkar su ɗaya bayan ɗaya, saboda wato wani lokaci irin wannan adadin yana ba mutane wato wahala. Idan muka duba, za mu zo game da abin da ya shafi wato raƙumma. Raƙumi 5 har zuwa raƙumi 9 ana fitar musu da ɗan akuya ɗaya. Raƙumi 5 zuwa 9 ɗan akuya ɗaya. Raƙumi 10 kenan, da sun kai 10 kaga biyar sun ƙaru ko, har zuwa 14 ana fitar musu da ɗan akuya biyu. Raƙumi 15 har zuwa 19 ana fitar musu da ɗan akuya uku. Raƙumi 20 zuwa 24 ana fitar musu da akuya huɗu. Na fata an fince ni. Raƙumi 25 zuwa 35 sai a fitar musu da bintu mukhad, ɗiyar raƙuma. Kaga da sun kai 35 sun fara tashi daga awakai sun koma mi, sun koma raƙumai, za a fitar da bintu mukhad. Ita ko bintu mukhad yar mai naƙuda kenan, raƙuma wadda take mai shekara 1. Ina fata an fahimce ni. Idan suka kai raƙumi 36 zuwa raƙumi 45, za a fitar da binta labunin, bintu labunin, ɗiyar mai shayar da nono. Kenan raƙumar uwarta tana shayar da nono, kenan ita sun kace mai shekara 2. An gane ko? Idan suka kai raƙumi 46 zuwa raƙumi 60, za a fitar da hiqqa. Hiqqa nan ba haƙƙun na aka nufi ba, hiqqatun, kuma kaka ce haqqatun, domin alhaqqu bai da mu'annas, balle ka ce alhaqqatu. Thalathu sinini, wato raƙuma wadda take tana da shekara 3. Ina fata an fahimce ni. An kira ta hiqqa ko haqqun, sun kace li annaha tastahiqqu ruqub, ta kai inda za a hauta, shi sai an ka kira ta hiqqa. Sannan idan suka kai raƙumi 70 61 zuwa 75, sai a fitar da jaza'a. Jaza'a daga irin waɗannan haƙoran ne da ake cizo da su sun fito. An gane ko? Shine arba'u sinin, wadda take tana da shekara 4, ita za a fitar musu. To daga nan sai zamanto idan suka kai 76 zuwa 90, za a fitar da binta labunin. Ina fata an fahimce ni. In suka kai 76 zuwa 90, wato biyu waɗanda suke masu shekara ɗaya ɗaya, raƙuma biyu masu shekara ɗaya ɗaya. Sai kuma daga 91 zuwa 120 za a fitar da hiqqatani. Hiqqatani kenan raƙuma biyu masu shekara uku uku. An gane ko? To daga nan in raƙumi ya kai 120, an gane ko, to shikenan sai ka gane cewa ga yadda za a yi musu. Wato fama zada ala 120 fal wajibu fi kulli 40 bintu wato labunin. In dai idan suka wuce 120, sai ka lissafa 40 suna da raƙuma bintu labunin ko, wato wadda take mai shekara wato uku kenan. Wa fi kulli 50 hiqqa, dukkan wato raƙumi 50 suna da mi, suna da hiqqa, wato raƙuma wadda take mai shekara 3, shikenan. Ina fata an fahimci ni. To haka ne ake fitar musu da zakka. Bintu labunin ko mun ce bintu labun ita ce wadda adda shekara wato 2 kenan. Daga nan sai mu zo zuwa ga zakkan mi, zakka ta shanu. Ita ko daga saniya, an gane ko, idan za mu duba adadin shanu ana farawa ne daga shekara, daga abin nan 30 zuwa 39, za a fitar musu da tabi'a. Tabi'a daga 30 zuwa 39 za a fitar da tabi'a. In an ce tabi'a shine wato dan sa, an sanya mishi tabi'u ne saboda ya tabi'u ummuhu, yana bin uwarsa yana shan nono. Ina fata an fahimce ni. Daga 39 kenan, daga sun kai 40 zuwa 59, kaga an samu ƙarin 20, musinnatun, sai a fitar da musinna mai shekara 2 kenan. Daga wato 59 kenan sai 60, daga 60 zuwa 69 sai a fitar da tabi'ani kenan, dan maraki mai shekara wato ɗai guda biyu kenan. Daga lokacin da suka kai 70 zuwa 79 sai a fitar da tabi'un wa musinna. 70 zuwa 79 kenan a fitar da maraki mai shekara ɗaya da kuma musinna raƙuma, wato hannace raƙuma, wato saniya kenan mai shekara 2. To daga nan fama zada, duk abin da ya wuce 79, fa fi kulli 30 tabi'un, dukkan 30 suna da ɗan maraƙi mai shekara ɗaya, wa fi kulli 40 musinna, dukkan 40 suna da mi, suna da wato raƙuma wace saniya afwan mai shekara 2. Kaga shikenan ka ƙari, sai ka gane daga can lokacin da suka kai can 30 kaza gare su, 40 kaza gare su, sai ka in kana so ka hada 30 30 40 40, kai da kai ka sani yadda za ka yi. Sannan al'adad, yanzu idan muka zo zuwa ga abin da ya shafi zakatul ghanam, in an ce al-ghanam su ne mi, su ne awakai da abin nan ko da tumaki, da tumaki da awakai. Su kuma ana fara fitar musu zakka ne daga 40, sai sun kai 40, sabanin shanu su 30, raƙuma daga 5, ko ba haka ba? To su da sun kai 40 har zuwa 120 za a fitar da akuya ɗaya. Ji ikon Allah. Daga 40 kana fitar da ɗai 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 sai sun kai 120, duka akuya ɗaya ce za a fitar. Subhanallah. Rago 120 guda ne za a ba Allah, amma duk da haka akwai waɗanda suna ganin wallahi yayi yawa. Wallahi akwai wanda zai shekara 10, 30, 40 wallahi bai fitar da zakka. Allah kai mu da tsari. To da sun kai 121 zuwa 200, biyu ne za a fitar.
Da sun kai 201 kenan, ina magana awakai ne da raguna kenan, 201 zuwa 300 za a fitar da mi? Za a fitar da uku. Daga nan kuma fa ma za da ala zalika fa fi kulli mi'atin shatun, duk 100 suna da guda kenan. In kana da rago 1000, rago nawa ne zaka fitar? 10. Amma duk da haka wani sai shiga 10 nan ina za su zan sanadiyar talautar shi. Allah kai mu da tsari. Ina fata an fahimce ni. To wannan shi dai ne abin da ya kamata mu kawo bayani kan zakka a gurguje, saboda ina ganin akwai zancen hulɗa da sauran waɗansu abubuwa zuwa gaba in mun zo can inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, game da abin da shafi mas'aloli na zamani na zakka, muna son mu taba su saboda amfani gare mu da kuma sauran ƴan uwa musulmi. Alaramma, ina ganin aya ta yi tsawo, bayanin ta yi tsawo, amma ba laifi, mun samu dai mun faɗi abin da muka faɗa na hukumce, wallahu ta'ala alam. Wannan littafi da ni ciro waɗannan bayanai gare shi sunansa al-fiqhul muyassar, an gane ko, fi daw'i kitabi was sunna, i'dad nukhbatin min al-ulama. Ɗalibin ilimi zai iya same shi saboda ya samu bayanai a taƙaice. Amma in kana son bayani mai yawa na zakka, ba nan zaka tsaya ba. Wanga cikin wanga bayani da ni maka na zakka, wannan ga abubuwa cikin 100 yalla na faɗi ɗaya. In bayanan zakka kake so, sai ka koma cikin ummahatul kutub, alal aqalla dai ka dibi littafin wato fiqhul muqaran, al-mughni li ibn Qudama, bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid, adh-dhakhira kuma wato fiqh Malikiyya na Imam al-Qarafi, mudawwanatul kubra, al-insaf li Imam al-Mardawi, an gane ko, cikin abin nan ba Imam al-Mawardi ba, shi ko al-Hawi fi fiqh shafi'iyya na Imam al-Mawardi. Duka waɗannan zaka iya dubawa kaga abin da malamai suka yi bayani, hukumce hukumcen zakka abubuwa ne masu yawa ƙwarai da gaske. Wancan kuma na zamani za mu bari in lokaci yayi za mu zo kuma ka diba cikin tafasirin ayatul ahkam. Nan ma idan muka duba cikin adwaul bayan fi idah al-Qur'an bil Qur'an, Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti yayi bayani mai tsawo, domin ya kai ga fiqh yana tsaya ya tattauna kan mas'ala ƙwarai da gaske, yayi bayani kan mas'alar ta shafi zakka a ƙarƙashin wannan aya. Akwai ayoyi daban-daban, akwai hukumce-hukumce daban-daban. Ɗalibin ilimi kada ya tsaya bakin abin da yake gabansa kawai sai ya zo ya wuce ya yi bayani ya ce abu kaza haka yake, ko da ake bincike a zo iske ba haka nan ba ne. Shi ko karamcin bincike ya kai ka ga haka, saboda kai kana ganin ka san mas'ala ɗaya, kana ta tinƙaho, wani ya karanta irin waɗannan mas'aloli 100 yana nan ba a ji shi ba. Allah ya kyauta. To walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Ana mu karanta wannan aya ko da bayani ta samu dai a taƙaice. Yawma yuhma alaiha.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Na'am, Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kina ai musu bushara da azaba wadda take mai radadi, mu'limin, alama ce wadda take mai radadi. To a wani lokaci ne azaba za ta kasance? Ina fata an fahimce ni, kamar wani ya tambayi Allah subhanahu wataala sai ce yawma yuhma. To sai malamai suka ce shi wannan yuhma mansubun bi azabin alim, kenan za a yi musu azaba ne yawma yuhma, ranar da za a tafarfasa ta. Daga hamiyar shay'u ne ko Ahmad shay'u, ya tafarfasar da abu, an gane ko? Kenan yaushe ne azabar za ta same su? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Waɗansu daga cikin malamai suka ce yawma wato mansubi ne da fi'ili muqaddar, yu'azzabuna, za a azabtar da su yawma yuhma alaiha fi nari jahannama. Waɗansu malamai suka ce a'a, shi mansubun ne bi alimin, domin shi alimin azaba ne mai raɗaɗi. To wani lokacin nan raɗaɗin zai same su? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama. Ina fata an fahimce ni, azaba yawmin alim, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ya kamata an kalta ma an shafe mudaf an kawo mudafun wato matsayin shi kenan, wato sai a ce mansubun bi alim, domin asalin shi azaba yawmin, wato azabu badalin min azabil awwal, kina sai zaman to bi azabin alim, azaba yawmi yawma yuhma alaiha fi nar jahannam. Haka ne malamai suka kaddara, kenan sai ka san wani lokaci ne. Domin me yasa malamai suka yi bayanin ranar da za a kawo za a yin wannan azabar? Don ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ai musu bushara da mi? Da azaba mai radadi. To in ka ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, sai wani ce to ai babu fa'ida a san menene ya zama masa nasaba ko? Wani zai iya cewa mallam yayi fa'ida ka ce a'a, wasu sun ce bi azabin alimin ne yawma yuhma alaiha, wasu sun ce a'a alimin din ne radadin yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, wasu sun ce a'a fi'ili ne za a kaddara yawma yu'adzabuna alaiha fi nari jahannam. Wani sai ce ai wannan bayani bai da wata fa'ida ko? To amma idan baka gane ba, ta wannan hanyar za a iya karyatar da alqur'ani. Bari in baku misali. Yanzu da an ka ce fa bashirhum bi azabin alim ko, ai musu bushara da mi? To in ka ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama yana da alaka da fa bashirhum, to ka rikitar da ma'anar alqur'ani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kidan ba zai musu bushara ba Da azabin alim sai yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. A ina za a isar da saƙon Allah, a duniya ko a lahira? To in ka ce shi yawma yuhma yana da alaka da fabashirhum, shine masa nasba, to kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai isar da sako ba sai yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Shi yasa in ka ji malamai sun faɗi wani abu sun ce maka mansubi ne bai kaza, sai ka ga bai da wani fa'ida, amma in an ka bincika sai a nuna maka a'a, in ba haka ba Qur'anin ma'anar shi ba za ta fito ba. Domin fa bashirhum yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ba zai yiwa ba a yi musu bushara wannan rana, dan wannan rana shikenan babu zancen aiki. Amma sai a ce bi azabin alimin yawma yuhma alaiha, shi azabin ɗin nan wani lokaci zai kasance? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Sannan da anka ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ana nufin ranar da a tafarfasa mi, za a tafarfasa zinariyar da azurfar. Waɗansu malamai suke cewa to ba dole ba ne sai wannan zinariyar, a'a jinsin ta ne, domin waga zinariya mi ita ta Allah zai ɗauka kai cikin wutar jahannama. Ina fata an fahimci ni. Suka ce a'a, domin Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق ستمي قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا ستمي خالصة يوم القيامة خالصة يوم القيامة أو تقراءة. To hiya lil ladina amanu, wannan zinariya ta masu imani ce, fil hayatid dunya ga masu imani, khalisatan an kebance ta yawmal qiyama, wannan zinariya ita ce za ka yi a cikin aljanna. Kaga jinsin ta ake nufi. Wasu ka ce waccan ta wuta ita ce za a ɗaukar, suka ce to ai an ɗauke ta za ta yi musu karamci domin ba za ta yi musu azaba ba. Sannan kuma in muka ce kuɗi misali, tunda mun ce ai yanzu zakka ta kuɗi ake fitarwa ko, to shin yanzu tunda ba a fitar da zakka ta zinari ba, shin za a kaddara ma waɗannan kuɗin zinari ne wanda za a azabtar da su, ko kuɗin za a kai? Don wani ya ce to takarda ce ai, to an ka ɗauki kuɗi aka sa cikin wutar jahannama ko wutar duniya ba za ta ƙone su ba? Kai, duniya da lahira ba ɗaya ba ne, ga kai kiyasin su. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wannan rayuwa baka san da ita ba, rayuwar gaibi ce. Yana da kyau mu fahimci wannan. To dan haka yawma yuhma alaiha, ko dai zinariyar za a ɗauka, ko kuɗin waɗanga na duniyar ne, ko a'a Allah zai shi halittar su da wata halitta wadda ya ga dama, wannan shine ga dama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ina fata an fahimce ni. To dan haka dai sai ka gane yauma bai da alaka da fabashirhum, ba ranan nan za a yi musu bushara ba. In ba haka ba za a jama alqur'ani, za a ƙoƙarin karitar da alqur'ani. To mun dawo cikin Jalalain, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a tafarfasa ta a cikin wutar jahannama. To ai wutar ita ce jahannama, ko ba haka nan ba ne? Sai ka ce annaru almusamma bi jahannama, domin naru ita ce jahannama. To kenan ina za a an gane ko? To fatukwa wadda za a wato tuhraqu, za a kona biha da wannan jibahuhum, wato fuskokin su, jam'i ne na aljabha, an gane ko? Wa junubuhum, da kuma sassan jikinsu, jam'i ne na aljambu, janibul jasad min al-yamin wal yasar, inji Sheikh Ibn Ashur. Wa zuhuruhum, da kuma bayansu, jam'i ne na adh-dhahru, an gane ko? Wa tawassa'a juluduhum hatta, an gane ko? Hatta tuda alaiha kullaha. Kenan wa tawassa'a, kenan abin zai yalwata, ko wa tusa'u juluduhum, wato wa tusa'u juluduhum za a yalwata wato abin nan fatocin su, hatta tuda alaiha kullaha, sai ya zama to duk an samu jikin su. Domin inda Allah ya ce azaba ta shafi mi, ta shafi mi, ta shafi jibahuhum huska, junubuhum sassa, zuhuruhum baya, to sauran jiki fa ta shafi dukkan jiki. Don Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa mi nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Kakka sa tsammanin wancan wurin ɗaya ne. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa Qur'ani sai ka fahimci wani irin salo ne yake amfani da shi. Wani lokaci sai ce kafirai wuta za ta shafe su. Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar wala an zuhurihim wala hum yusarun. To an wujuhihim da an zuhurihim kawai. A'a, wuta lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. To za a ce ya ce to hatta tu inji mai jalale ne wa tusa ujuluduhum hatta tudau alaiha kulluha kenan. Wa yuqalu lahum, za a ce da su hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kun ka taskance makawunan ku, fadhuqu ma kuntum taknizun, ku dandana abin da kun kasance kuna wato taskancewa na dukiya, ai jaza'ahu, ku dandana sakamakon sa. Ina fata an fahimce ni. Wannan kuma zaka ga ayoyi sun yi bayani waɗanda ba za su fitar da haƙƙin dukiya ba da hadisai daban-daban. Aya ta cikin suratul an'am, cikin suratul ali Imran ta yi bayani, Allah ya faɗa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathus samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda za a sanya wato wannan dukiya ta zama to shuja'un aqra, maciji wanda yake mai tsananin dafi, An gane ko? Akra wanda bai da komai akan kansa, amma ana nufin dafi yayi masa yawa, wanda zai rinka cizon sa, wannan ya laulaye shi yana cizon sa da wannan dukiya. Allah kai mu da tsari. To ƴan uwa musulmi, wannan aya dai ba za ta samu shiga ba, bayanin ta ba zai shiga ƙwarai da gaske ba, amma dai mun dan taba daga cikin ta. Sai gobe idan Allah ya kaddara ya ba mu iko akwai rayuwa, za mu zo mu dora akan wannan yawma yuhma alaiha fi nari jahannam da izinin Allah subhanahu wataala. Allah rama ko karanta wannan aya mu samu lada waɗannan harufa. Inna iddatash shuhur.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.